Majalisar Zartarwa ta Tarayyar Najeriya ta amince da kashe Naira miliyan 142,200 domin gina sabbin tashoshin bas na zamani. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce matasa za su iya dawo da bunƙasar tattalin arzikin al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama mutane biyu ɗauke da bindigogi da alburusai. A ƙasashen ƙetare, ƙasashe da dama sun yi watsi da dokokin yarjejeniyar kawar da barazanar robobi a duniya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Zartarwa ta Tarayyar Najeriya FEC ta amince da kashe Naira miliyan 142,200 domin gina sabbin tashoshin bas na zamani a shiyoyi shida na Najeriya. Ministan Sufuri Sa'idu Alƙali ne ya sanar da amincewar yayin ganawa da manema labarai bayan zaman majalisar da Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta a Abuja. Wuraren da za a gina tashoshin su ne Abeokuta da Gombe da Kano da Lokoja da Onitsha da kuma Ewu a jihar Edo. Ministan ya bayyana wannan aikin a matsayin zuba jari na farko kai tsaye domin bunƙasa ci gaban sufurin ƙasar baya ga aikin gina hanyoyi. Alƙali ya ce za a aiwatar da aikin ƙarƙashin ma'aikatar sufuri domin ƙarfafa tsaron hanyoyi da jin daɗin fasinjoji da kuma inganta harkokin kasuwanci a yankuna shida. Ya jaddada amfanin aikin ga harkokin sufuri da tsaro a ƙasar. A wani labarin kuma, gwamnati ta bayyana ƙudurinta na gina layin dogo a cikin birnin Kano wanda zai laƙume naira tiriliyan 1 da miliyan 5,000. Wannan jawabi ya fito daga shugaban kwamitin kasafi na majalisar wakilai, Honorable Abubakar Kabir Abubakar, a wata tattauna da yi da manema labarai a nan Kano. Honorable Abubakar ya ce wannan aiki wani ɓangare ne na jajircewar shugaban ƙasa Bola Tinubu wajen samar da ababen more rayuwa da bunƙasa ci gaban arewa baki ɗaya. Gwamnan Kano a arewacin Najeriya Abba Kabir Yusuf ya sake jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da ci gaban matasa a jihar. Gwamnan ya ce zai yi haka ne ta hanyar samar musu da ayyukan yi da kuma yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sunusi da Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafin Facebook, gwamnan ya bayyana cewa matasa na da muhimmiyar rawar da za su taka wajen sauya tattalin arzikin Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatin sa ta kaddamar da shirye-shiryen da suka ba matasa damar samun ƙwarewa da goyon baya da zai kai su ga nasara. Ya bayyana cewa sake buɗe cibiyoyin koyar da sana'o'i a fannoni daban-daban ya ɗora dubun matasa a turbar dogaro da kai. Gwamnan ya ƙara da cewa an samar da ayyukan yi kai tsaye a muhimman fannoni kamar kiwon lafiya, ilimi, noma da ayyukan jama'a. Gwamna Abba ya kuma sanar da shirin sake buɗe cibiyar gyaran hali ta Kiru a ƙoƙarin farfaɗo da rayuwar matasa, musamman masu ta'ammali da ƙwaya. Dangane da ci gaban fasaha, gwamnan ya yi nuni da kafa hukumar KASITDA da kuma shirya taron ƙasa da ƙasa kan fasaha da na'urorin zamani. Ya bayyana cewa an samar da wannan ne domin mayar da Kano cibiyar ƙirƙira da haɓaka ƙwarewar fasaha, musamman a tsakanin matasa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da kafa sabbin jami'o'i masu zaman kansu guda tara a faɗin ƙasar. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya sanar da hakan a ranar Laraba bayan taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa da Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Alausa ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta gaji buƙatu 551 na kafa sabbin jami'o'i, inda aka saka tsauraran ƙa'idojin tantancewa kafin amincewa da su. Ministan ya ƙara da cewa da dama daga cikin jami'o'in da aka amince da su suna jiran samun izinin aikin sama da shekaru 6, duk da cewa masu hannun jari sun riga sun gina harabar makarantar tare da zuba jarin dubban miliyoyin naira. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta ce ta jawo jinkirin amincewa da bukatun, sai dai ya ce sun aiwatar da wasu gyare-gyare don sauƙaƙa tsarin. Ministan ya kuma koka kan ɓarnar kuɗi wajen kafa jami'o'i saboda wasu ba su ma da isassun kayan karatu. Ministan ya ce ga misali, a yawancin jami'o'in ƙasar za ka tarar da ɗalibai kimanin 800 da kuma malamai 1,200. Ya ce jami'o'in da aka amince da su sun haɗa da huɗu a arewa, biyar kuma a kudu. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta kama mutane biyu ɗauke da bindigogi ƙirar gida guda uku da kuma wasu alburusai da kakakin rundunar Alfred Alabo ya ce ranar 4 ga watan Agustan nan jami'an rundunar daga sashen Kaduna zuwa Vom ta kama wani matashi mai shekara 24 mai suna Mark Ibrahim Dialog. Ta ce an same shi da bindigogi ƙirar gida kan hanyar Vom zuwa Kuru.
A ranar 11 ga watan Agusta, 'yan sanda daga sashen Nasarawa suka sake kama wani mai suna Moses Aliyu mai shekaru 26 bayan samun bayanan sirri. An kama shi a wani kango a yankin Kwanga, inda aka gano bindiga ƙirar gida da harsashi guda ɗaya tare da shi. Dukkanin mutanen biyu na tsare a sashen binciken manyan laifuka na jihar, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar Emmanuel Adesina ya gargaɗi masu aikata laifi da su daina ko kuma su bar jihar, inda ya jaddada cewa rundunar za ta ci gaba da aiki don tabbatar da masu laifi su fuskanci hukunci. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, da za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ga ƙasashen ƙetare, inda ƙasashe da dama suka yi watsi da dokokin da ke kunshe cikin daftarin yarjejeniyar kawar da barazanar robobi yayin taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta, wanda ke samun halartar manya da ƙananan ƙasashe. Daidai lokacin da ake shirin karkare zaman wannan taro kan yaƙi da illar robobi da ke samun halartar ƙasashe 184 domin samar da wata yarjejeniyar da za ta magance ɓarnar da robobi ke yi ga muhalli. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin wakilan ƙasashen saboda tsaurin dokokin daftarin da aka gabatar kan samar da yarjejeniya. Wakilan yawancin ƙasashen ne suka nuna rashin amincewarsu da dokoki da ƙwararru suka gabatar yayin zaman na jiya Laraba. Dokokin da ke ƙunshi a daftarin kai tsaye za su shafi tattalin arziki ko harkokin ƙasashe masu arzikin man fetur da ke kan gaba wajen watsi da daftarin. Shugaban wannan zama Louis Boyes da ya gabatar da daftarin gaban mahalarta taron ya ce fatan da ake da shi bai wuce tseratar da duniya daga barazanar da robobin ke yi ba. Bayanai sun ce hatta 'yan fafutukar kare muhalli da ke bibiyar zaman sun yi watsi da daftarin, wanda suka bayyana da manufofin siyasa maimakon yaƙi da illar robobin. Rahotanni na nuna cewa matsalar yawan zubar da ledoji da robobin da aka gama amfani da su na ƙara ƙamari a sassa daban-daban na faɗin jihar Legas. Wannan kuwa na zuwa ne bayan da dokar hana zubar da ledoji barkatai da gwamnatin jihar ta yi ta samu taskaro sakamakon yawaitar cututtukan magudanar ruwa da ke haifar da ambaliyar ruwa da kuma rashin tsaftar birnin. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Fatima Abubakar na da ci gaban wannan labari.
One of Africa's largest cities is struggling with
Jihar Legas dai na ɗaya daga cikin jihohin da al'ummar Najeriya ke tururuwar zuwa da nufin gudanar da kasuwancin gwangwan. Hakan ya sanya aka ayyana jihar a matsayin jihar da ke kan gaba wajen samar da kusan tan 870,000 cikin tan miliyan 57 na robobin da suka fashe a duniya cikin shekarar 2024.
Waste daily. And for it to be eradicated,
Da take bayyana abubuwan da ke ƙara haifar da yawaitar zubar da robobin da aka gama amfani da su a faɗin jihar, shugabar wani kamfanin fasassun robobi a jihar, Omo Alokwe, ta ce akwai sauran rina a kaba wajen sauya halayyar mutane ta zubar da robobin barkatai a kan tituna. Ko da dai a cewarta domin magance wannan ɗabi'ar, akwai buƙatar sauyin ya fara daga wurin kamfanonin da ke sarrafa irin waɗannan robobi. Haka kuma ta ƙara da cewa akwai buƙatar kamfanoni da ƙungiyoyi na duniya da su mayar da hankali wajen tsaftace harkar sake sarrafa robobin da aka yi amfani da su ko kuma waɗanda suka fashe domin kare lafiyar al'umma. Jihar Legas dai na samar da tan 2,500 na fasassun robobi a kowace rana, inda masana ke ganin cewa domin magance wannan matsalar, ya zama dole a wayarwa da masu amfani da robobin kai ta hanyar sauya halayyarsu tun daga wurin da suka sayi kayayyakin da ke ƙunshe cikin robobi. Fatima Abubakar, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta Kudu ta karyata wani rahoton da wani kamfanin dillancin labarai ya wallafa a farkon makon nan cewar ƙasar ta tattauna da Isra'ila kan karɓar Falasɗinawa daga Gaza. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, ma'aikatar ta ce rahotannin da wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa da ke kirarin cewa gwamnatin ƙasar Sudan ta Kudu na tattauna da gwamnatin Isra'ila kan batun sake tsugunar da Falasɗinawan Gaza a kudancin Sudan ƙarya ne.
Sanarwar ta jaddada cewa babu hannun hukuma ko manufar gwamnati, babu kuma ƙanshin gaskiya a rahoton. Kamfanin dillancin labaran tun da farko ya rawaito cewa wasu mutane guda shida da ke da masaniya kan lamarin sun tabbatar da tattaunawar, sai dai har yanzu ba a san matakin da ake ciki kan tattaunawar ba. An ce a ranar Laraba ne dai Sudan ta Kudu da Isra'ila suka sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna kan haɗin gwiwar ɓangarori daban-daban yayin ziyarar mataimakiyar ministan harkokin wajen Isra'ila Sharren Haskel a birnin Juba. Haka kuma ministan harkokin wajen Sudan ta Kudu Monday Simaye ya ziyarci birnin Urushalima a kwanakin baya, inda ya gana da shugaban Isra'ila Isaac Herzog da Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da sanarwar da dakarun RSF suka yi na kafa sabuwar gwamnatin hamayya a Sudan, yana mai gargaɗin cewa hakan barazana ne ga haɗin kan ƙasar da daidaiton yankuna da kuma zaman lafiya. Mambobin kwamitin sulhun sun yi watsi da sanarwar kafa wata gwamnati a yankunan da dakarun RSF ke riƙe da iko da su, kamar yadda majalisar ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Mambobin kwamitin sun bayar da misali da wani ƙuduri mai kama da wato wani ƙuduri na mai da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi a watan Yuni, wanda ya buƙaci dakarun RSF su janye daga mamayar da suka yi wa El Fasher da hedkwatar jihar Darfur ta Arewa da wata babbar cibiyar jinƙai, tare da dakatar da hare-hare a yankunan da ake fama da matsanancin ƙarancin abinci. To yanzu kuma sai wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandori da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
A yau ne fitaccen ɗan wasan Najeriya Jay-Jay Okocha ke cika shekara 52 na haihuwa. An haifi Okocha a ranar 14 ga watan Agustan 1973. Okocha ya shahara wajen wasa da ƙwallo da kuma nuna bajinta. A baya ya murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt da ke ƙasar Jamus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bolton Wanderers da ke Ingila. Ya fafata wa tawagar Najeriya ta Super Eagles, inda ya fafata wasanni 73 ya kuma zira ƙwallo guda 14. Ya kuma taimakawa ƙasar ta lashe gasar cin kofin AFCON. Daga nahiyar Turai kuwa, ɗan wasa Mastantuono ya ce ya fi ƙaunar Lionel Messi akan Cristiano Ronaldo kasancewarsa ɗan ƙasar Argentina. Wataƙila Manchester City ta sha gaban Chelsea a zawarcin da take yi wa ɗan wasan RB Leipzig ɗan ƙasar Netherlands Xavi Simons mai shekara 22. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da rahoton wasanni muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Majalisar Zartarwa ta Tarayyar Najeriya ta amince da kashe naira miliyan 142,200 domin gina sabbin tashoshin bas na zamani a shiyoyi shida na Najeriya. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano a Najeriya ya bayyana cewa matasa na da muhimmiyar gudunmawa wajen sauya tattalin arzikin al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama mutane biyu ɗauke da bindigogi uku ƙirar gida da kuma wasu alburusai. Ƙasashen ƙetare: ƙasashe da dama sun yi watsi da dokokin da ke kunshe cikin daftarin yarjejeniyar kawar da barazanar robobi yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yake jagoranta. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.